Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Liverpool da Tottenham na zawarcin ɗan wasan gaba na Athletic Bilbao Nico Williams. Aston Villa ta yi ƙoƙarin sayan ɗan wasan mai shekaru 21 kuma ta ci gaba da zawarcin ɗan wasan. Shi kuwa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Jamal Musiala mai shekara 20 zai yi tunanin koma Manchester City ko Real Madrid idan ya ji burinsa na lashe gasar zakarun Turai da Ballon d'Or za su iya zama gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United za ta iya sake farfado da sha'awarta ta neman ɗan wasan tsakiya na Manchester City da Ingila Kalvin Phillips mai shekara 27 idan har ta yanke shawarar ɗauko ɗan wasan na gajeren lokaci don biyan ɗan wasan Italiya Sandro Tonali. Ɗan wasan na Newcastle Tonali mai shekara 23 na fuskantar hukuncin dakatarwa na tsawon watanni 10, wanda hakan zai sa ba zai buga sauran kakar wasa ta bana ba da kuma gasar Euro ta shekarar 2024 bayan bincike kan zargin yin caca. Wanke ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirye take ta gwada matakin Arsenal kan golan Ingila Aaron Ramsdale mai shekara 25, wanda ya rasa gurbinsa ta hannun ɗan wasan Spaniya David Raya a ƙungiyar Mikel Arteta a kakar wasa ta bana. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi watsi da yarjejeniyar magudan kuɗaɗe da Sporting Lisbon kan ɗan wasan bayan Portugal Goncalo Trincao mai shekara 22 da ɗan wasan bayan Nice na Faransa Jean Clair Todibo mai shekara 23 gabanin kasuwar musayan ɗan wasa da za a buɗe a watan Janairu. Ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho mai shekara 23 na iya barin ƙungiyar ta Manchester a matsayin aro na dogon lokaci a watan Janairu zuwa tsohuwar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund. Duk da dai an ce da wuya Sancho ya koma Borussia Dortmund a watan Janairu, kuma a maimakon haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta Italiya, wacce za ta iya bashi hanyar da zai iya tashi daga ƙungiyar ta Manchester United, ita ma tana zawarcinsa a matsayin aro. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham na son ɗaukar ɗan wasan gaban Stuttgart ɗan ƙasar Gini Sahu Gusari mai shekara 27, wanda ya zura ƙwallaye 14 a gasar Bundesliga ta bana, ciki har da cin ƙwallo uku guda biyu hat-trick, amma yana da batun sakinsa na sama da euro miliyan 15. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na zawarcin ɗan wasan Sporting Lisbon ɗan ƙasar Mozambique Gani Kantoma mai shekara 22. Ita ma Real Madrid ta shaida wa Aston Villa da West Ham cewa dole ne su biya kusan euro miliyan 20 idan suna son siyan ɗan wasan tsakiyar Morocco Brahim Diaz mai shekara 24. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland na son kulle yarjejeniya da ɗan wasan Ingila Jack Clarke mai shekara 22 zuwa sabon kwantiragi tare da kawar da duk wani sha'awar Burnley, wacce ta yi watsi da tayin da yawa kan tsohon ɗan wasan na Leeds United a kakan nan. Ɗan wasa Jude Bellingham ya ji rauni a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke Braga kafin wasan El Clasico a ƙarshen mako. Jude Bellingham ya taka rawar gani tun lokacin da ya koma Real Madrid daga ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund a lokacin kaka. A wasanni 12 da ya buga a dukkanin gasa, ya zira ƙwallaye 11. Na baya-bayan nan shine wanda ya yi nasara a wasan da suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Braga a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Talata. Sai dai Bellingham bai buga cikakken wasan ba gaba ɗaya, inda aka maye gurbinsa da ɗan wasa Lucas Vazquez. Don haka wannan ya haifar da fargabar kasancewarsa a cikin karawarsu da za su yi da Barcelona a ranar Asabar a gasar El Clasico. Jude Bellingham zai kasance babban wanda Real Madrid ke kewa idan bai buga wasan El Clasico ba, don haka Real Madrid da babban kocin ta Carlo Ancelotti za su yi addu'ar cewa batun ciwon nasa ba wani muhimmi bane babba, ba wani babban ciwo ya ji ba wanda zai haifar musu da matsala, kuma suna fatan ya sami damar yin horo kafin ƙarshen mako. Ba shine batun da Real Madrid take fuskanta ba a cikin 'yan wasanta da suka tafi ciwo, har da ɗan wasa Joselu, wanda shi ma bai buga karawar da suka yi da Braga ba bayan ya yi fama da rashin lafiya dab da za a tashi daga wasan, yayin da Antonio Rudiger shi ma ake ganin ya samu rauni a wasan nasu na ƙarshe. To a nan ma kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Braga ya ci zarafin Antonio Rudiger a wasan cin kofin zakarun Turan. Bayan nasarar da Real Madrid ta samu akan Braga a ranar Talata, an yi artabu tsakanin Antonio Rudiger, wanda sai da aka raba shi da 'yan wasan Braga da yawa, da kuma wanda daga cikin abokanan wasansa suka fitar da shi daga wajen fili. Shi ma kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya shiga ya sa hannu lokacin da ake fitar da ɗan wasan, ko da yake a lokacin da ya yi magana da manema labarai bayan wasan ya bayyana cewa bai san abin da ya faru ba a cikin fafatawar a filin wasa, a cewar Carlo Ancelotti. Duk da haka ya bayyana cewa kocin Braga Cadena Sa ya san abin da ya faru, kamar yadda suka bayyana cewa Rudiger ya ce Ɗaya daga cikin kocin Braga ne ya ci zarafinsa. Idan har hakan ta kasance, to lallai a yi hukunci mai tsauri ga duk wanda ya zagi Rudiger. Haka kuma ya zo ne bayan da ɗan wasa Vinicius Junior da alamun nuna wariyar launin fata da wani mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ya yi masa a lokacin wasan Real Madrid da ta tashi can jaras da Sevilla a ƙarshen makon da ya gabata.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.